Muna ranar Laraba 17 ga watan Rabi'u Sani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina, hijira ta 1445, wacce ta yi daidai da 1 ga watan 11 na miladiya 2023, a wannan bigiri mai albarka, a wannan gari na Rangaza mai albarka, wacce take yankin ƙaramar hukumar Ungogo. A duk lokacin da aka zo irin wannan nahiya, al'umma suna ba da goyon baya fiye da tunaninmu ta mu tattauna a cikin lamarin salatin Annabi da tasalimi da yaban Annabi da karanta gwargwadon abin da ya sawwaka daga cikin sira ta manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce wadda Allah tabaraka wa ta'ala ya mana umarni mu karanta ta, mu ji halin Annabi, mu kwaikwaita halin manzan Allah To wannan ita ce makaranta ta maulidi, gwargwadon yadda muka ga magabatanmu suna tafiyar da wannan lamari na karanta al'ummar manzan Allah sira ta Sayyidina Rasulullah.
sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ita ce abin da muke kai, wanda ake yi a takaitaccen lokaci, ba wai don mun iya ba. Abin da za mu karanta a nan, kamar yadda muka rubuta a cikin headline ɗin karatun, majalisi ne a cikin taskar maulidi, wanda za mu karanci abin da ya sauka daga cikin diwani na Maulana Shehu Ibrahim. Idan muka ɗan rera abin da ya sauwaka, to shi wannan mai gayya mai aiki, Malam Muhammadu Buhari, akwai zuwa da muka yi wanda ya nemi a karanci littafin Hamziya. Aka karanci littafin Hamziya gwargwadon abin da ya sawwaka, aka fassara abin da ya sawwaka. Duk da ya nemi ai wani abin a yau, na ce a'a, tunda an faro wannan Hamziya ɗin, ya kamata a ci gaba da ita. Daman shi karatun da muke yi na maulidi, ko dai a karanci Faidul Ahmadi, ko kuma sira zalla wadda ake yi in sardan, ko a fassara abin da ya sauka daga diwani ko hudubobi na Maulana Shehu Islam, ko dai abun da ya zo littattafai wanda suke magana a janabi na Sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, gwargwadon abin da ya sauka ake yi.
sallallahu alaihi wasallam
To saboda haka wannan Hamziya tana daga cikin littafi na yaban manzon Allah wanda ta karantar da sira, tunda da ita aka faro, to yana da kyau ya zamana an ɗora gwargwadon abin da ya sauka. Ba lallai sai mun sauke ta ba, in kuma Allah ya kaddara mun sauke ta, ba ni'ima. Wannan dai shine a taƙaice. Za mu rera baitoci kaɗan daga cikin littafin Maulana Shehu Islami kamar yadda na same ku kuna yi. Za mu yi baitoci, sannan sai mu duba Hamziya ɗin ko da Hausa mu kalle ta, ma ainihin wato yi bayani gwargwadon abin da ya sawwaka a cikinta. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصص.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصص.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصص.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصص.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصص.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
ذكرت رسول الله طه من انقضى فؤادي عن الأهوى وأمري نفذا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
ذكرت رسول الله طه من انقضى فؤادي عن الأهوى وأمري نفذا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
ذكرت نبي الأنبياء الذي به يفوز خديم منه يدرك ما قضى.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
ذكرت الذي لم أنسه الدهر إذ لنا به حالة اللؤلؤ للذكر منفذا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
ذكرت الذي لم أنسه الدهر إذ لنا به حالة لم تؤذ للذكر منفذا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
فما خادر للعبد إلا محمد وما إن يرى الرئيس سواه ولا كذا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
عليه صلاة الله ثم سلامه بهذا وللأرواح للمصطفى جزا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
عليه صلاة الله ثم سلامه بها يقرب الحدي إلى العبد منجزا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
فطه حبيب الله وهو خليله وهذا خديم مدحا متلذذا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
أسأله الزفا يوما يجود بوصله ويؤتي مرادي خديم لتأخذا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
عليه صلاة الله ثم سلامه أكرر تسليم الحبيب تلذذا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
عليه صلاة الله ثم سلامه مع الآل والأصحاب من نور أنقذا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah yan uwa, a karo na biyu bayan mun karanci abin da ya sauka daga cikin baitocin diwani, to za mu duba hamziya ta Ashaq Imam al-Busiri, wanda an ce bayan ya wallafa alburda wanda yana rashin lafiya ya yi tawassuli da manzon Allah ya samu lafiya a jiyarsa har ya mafarki da Sayyidul Wujudi ya yafa masa mayafi. Amma duk da haka da ya nuna mahaifiyarsa ta ce ka kyauta da kai ba annabi, sai dai ka yi baitocin annabi wanda kake karewa da kisra bayan ku annabi maɗaukaki ne.
Tunda ita alburda abinda take cewa maula ya salli wa sallim da'iman abadan ala habibika khairul khalqi kullihimi. Kaga ni ara da kisara kenan. To duk da haka sai ce to bari sake yin wata wanda zai ajiye ta da rufa sama. Kaifa tarqaru kal anbiya'u ya sama amma dalwa mata walalha sama'u, kaga rafa'a ce, wasalin sama ne. Saboda haka ƴan uwa, kamar yadda muke faɗa a kullum, duk inda ka gan mu ko a talabijin mai motsi ko a murya, wallahi ba ma yin wannan abin dan malamai ne ko mun dan san ko mun san wani abu. A'a, wa in lam usi menene yake shawul islam yake ta usawwi da auraka bi hubbika ulin wa in kuntu lam usin madiha muhammadin, ko na kasance ba zan iya yaban annabi ba, usawwi da aurakan sai in samu takardu ta rubutu, ina yin baki dinga rubuta tawada akan takarda. An tambaye ni me dalili, ce wallahi kaunarka ce ya rasulullahi, kaunarka ce ya rasulullahi. Saboda haka ko da ba mu da ilimi, ba mu da karatu, ba mu da wata hazaƙa ko fasaha, in ka gan mu, inda ka gan mu al'amarin manzan Allah ne. Allah ya bar mu da manzan Allah. To za mu yi wa wannan hamsiya kallo a cikin wasu baitoci tunda an faro wasu shekaru da suka gabata, da za mu ɗan maimaita wasu baitoci, amma za mu kalli larabcin mu ga abin da Shehu Imam al-Busiri ya faɗa. Baitin yake cewa na farko ma'anarsa babu yadda za a yi annabawa su kai ɗaukaka ka ya Rasulullahi, shi ne abin da baitin yake nufi. Babu yadda za a yi annabawa su kai ɗaukakar ka ya Rasulullahi, ya ɗaukakar da ba wata ɗaukaka da za ta yi takarar ɗaukaka da ita, shine manzan Allah. Wannan shine ma'anar baitin farko a taƙaice. Yace ba za su wato daidai da kai ba, su daidai da kai ba ya Rasulullahi a wajen ɗaukakar ka, domin haske da ɗaukaka ya tsare tsakaninka da annabawa. Ka yi wa annabawa manzanni fintinkau, har abada annabawa ba za su kamo manzan Allah ba, manzanni ulul azami ba za su kai manzan Allah ba. To ya sauran kuma wata halitta? Bari dai sun zo su siffanta siffofinka ne ga mutane, kamar yadda ruwa an aje shi a ƙasa yake ɗauko hoton taurari. Ai ba taurarin ne a cikin ruwan ba. To su annabawa sun zo ne su ce ga manzan Allah nan ya taho, su faɗi labarin zuwan manzan Allah, su gaya halitta manzan Allah, amma sanin haƙiƙar manzan Allah sai Allah. Kamar da yadda ka san aka ajiye ruwa a kwano ko a daro ko a wani abu, idan sama gare gare take, taurari sun fito da daddare, za ka ga taurarin a cikin wannan kwana. Shin taurarin in ya sako ya kake zai iya wa ake magana kwano? To saboda haka shi manzon Allah iya gwargwadon girman ɗan adam zai gane girman annabi gwargwadon matsayin, amma sanin girman annabi sai Allah. Shine ma'anar wannan baiti. Na gaba, baitin gaba yake cewa kai ne fitilar duk wata falala, babu wani haske da yake gangarowa gaba ɗaya sai daga hasken ka ya Rasulullahi. Ka ji abin da Imam Al-Busiri ke faɗa, saboda ya bi littafin ne zai shiga maganar tarihin annabi da sira, amma ba wai a jere a jere daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan ba. Saboda haka su makaranta hamsiya yanzu na duniya da suke tare da mu, in an karanta baitin sun san ina baitin yake, ya yake. Saboda haka ya ce dukkanin haƙiƙanin ilimai naka ne ya Rasulullahi. Daga Allah ilimin ka yake ya Rasulallah, daga Allah ilimin ka yake. Daga irin wannan ilimi ne Allah ya sanar da annabi Adam waɗannan sunaye. Kaga ya koma cikin Qur'ani kenan. Wa allama Adam al-asma'a yake so ya kawo. Wato daga wannan ilimi ne aka sanar da annabi Adamu sunaye. Baka gushe ba ya Rasulullahi, A ɓoyayyun kasantattu ana zaɓa ma tsarkakan iyaye mata, kuma ana zaɓa ma tsarkakan iyaye maza. Kaga a nan nasabar annabi yake faɗa kenan. Babu wani zamani daga manzanni idan annabi manzo ya zo sai ya gaya wa al'umma su labarin ka kana tafi. Haka suke faɗa su annabawa manzanni, sai sun ba da bishara su annabawa kai kana tafi ya Rasulallah. Baiti na gaba kuwa ta yayi zamaninnuka suna tinƙaho suna alfahari da kai. Abinda ake nufi, ranar da aka haifi manzan Allah tana jin daɗi tana alfahari ta fi ranar talatar da ta zo mata. Ita kuma talatar da ta zo a lokacin annabi yana kwana ɗaya tana alfaharin ta fi Larabar da za ta zo. Larabar tana alfaharin ta fi girma da daraja fiye da Alhamis ɗin da za ta zo. Alhamis ɗin ta fi Juma'a, Juma'ar ta fi Asabar. Ma'ana dai jiya wace rana? Jiya Talata aiko? To Talatar jiya tana alfaharin ta fi kusa da zuwan da zamanin annabi fiye da yau. Yau kuma sai ta yi wa gobe alfaharin wallahi na fi kusa da manzan Allah. Shine zamanin annabi ya fi kowane zamani, khairul quruni qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. Shine abin da Imam Busiri ke so ya kama. Shi kuma Maulana Shehu Ibrahim da ya faɗa a cikin diwani ta yi zamanu Rasulillahi khairu zamani wa taibatu khairul khalqi khairu makani. Zamanin manzon Allah shine fiyayyen zamani. To saboda haka shine abin da Imam Al-Busiri ke so ya gaya mana a nan. Tatabaha bikal usur wa tazmu bika al-ya'u ba'daha al-ya'u, hasake suna dakawa da kai bayan hasake. Wani babba ya bayyana daga gare ka, daga babba iyayensa masu girma ne. Kai wannan wata iriyar dangantaka ce za ka yi tsammanin ɗaukaka da kyawunta, wanda ita kanta tauraruwar jauza'u wajen haske da wannan dangantaka take hasa, wato take ɗaukaka. Madalla da irin wannan ziri na shugabanci da alfahari, wanda a cikin zirin silsilar ka ta annabawa ya Rasulullahi da danginka kai ne kwarmar tsakiya. Wato idan an zubo zirin zuri'ar da suka haifi manzon Allah tun daga annabawa, to annabi ne adam wannan silsila din. Idan an yi lissafin annabawa manzanni da ulul azumi, annabi ne tilo a cikin su, shi ake ganowa. Kamar dai idan kana riƙe da tarbi, ai akwai ladani a tarbi ko? To annabi sallallahu alaihi wasallama a zirin annabawa manzanni, manzon Allah ne ladanin, shine ake ganin sa, shine kwarmar tsakiya. Saboda matasa wala Allah kan ce tsakiya za su yi tunanin ba su gane ta ba. To in aka misalta da carbi, duk carbin da aka gan shi a hannu akwai wani dogon ladani na ƙarshe kenan. To a cikin annabawa da manzanni da ulul azami annabi ne wato babban ciki sallallahu alaihi wasallama. Tunda dama Allah ce tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, waɗannan manzanni mun fifita shashin su akan sashi. Yace a shi fa manzan Allah ya kasance mai kyan fuska ne, mai haske kamar rana. Shi ko Shehu Ibrahim ya ce huwa shamsu illa annahu amma nuru. Yake cewa dare mai haske ya ɗauki hasken ne daga hasken manzan Allah To wannan yayi kirari ga manzan Allah kenan a nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya faɗi silsilar manzan Allah, ya faɗi ɗaukakan manzan Allah. To sai ya ce daren haihuwar manzan Allah shine wanda ya kasance farin ciki ne da murna ga addini da kuma tunƙaho ga addini, shi daren haihuwar manzan Allah. Imam al-Busiri ya ce, ai bisharori sun jeru da yawa, ana cewa an haifi manzan Allah, an haifi manzan Allah. In ka shiga Faidul Ahmadi, ai dabbobi ma sun yi magana a haihuwar manzan Allah. Shine abin da ya ce, bisharori na muryoyi an ji suna cije ruwa ana cewa an haifi abin zaɓi, kai farin ciki ya tabbata. Ga gininnukan sarkin Kisra sun tsatsage ba dan alamar zuwan ka ba na irhasatu. Waɗannan gininnuka yanda aka yi su mahadika ture, babu wanda zai tunanin rugujewar wannan gini ko tsagewa.
Amma kai ya Rasulullahi, saboda a gane ka taho, sai gininnukan suka tsatsage ya Rasulullahi. Da ba dan kai ba da gininnukan da ba tsage ba. Ga abubuwa da suka sake afkuwa na irhasatu da haihuwar manzon Allah ta zo. Kowane gida wanda ake bauta wa wuta, garin Farisa kenan, akwai wutar da suke bauta wa shekara 1000 wutar ba taɓa mutuwa ba, amma sai wuta ta mutu. Sai gashi suna cikin damuwa saboda wannan mutuwar wuta ta tsafi. Ga ƙoramar Farisa ta kafe saboda zuwanka. Shin wai mutuwar wutar Farisa ce ta sa ƙoramar Sawata ta kafe, ko kwa kafewar ƙoramar Sawata ita ta sa wutar Farisa ta mutu? Ba ɗaya bare ɗan biyu. Dalili zuwan manzon Allah ne. Wannan shine a taƙaice dai ɗan uwa ma'anonin baitocin Imam al-Busiri da Hausa, saboda so nake mu yi baitocin da ɗan yawa. Yawa, waɗannan abubuwa suka faru a zuwan manzan tun daga maganar ɗaukan cikinsa da maganar haihuwarsa. Ya ce, kaga abin haihuwar manzan Allah wato shine ya zama tashin hankali da bala'o'i akan tauraron kafirci, wato bayyanar manzan Allah ta murƙushe kafirci, shine ma'anar a taƙaice. Sai ce to tun da ku haka ne, wallahi muna yin barka, muna yin barka. Ka san mata ai mace ta yi wa ana zuwa mata barka ko me ake barka, ta sauka lafiya kenan. Sai ce to muna yin farin ciki, muna yin murna da barka ga Sayyida Amina mafificiya, wanda matsayin na na Amina ya fi na na Hawwa'u. Sayyida Amina da ta bi manzon Allah ai ta fi na na Hawwa'u daraja. Yawa, shine wanda fa'ani bil aql fadl alladhi shurrafat biha Hawwa'u, wanda da Hawwa ita kanta na Hawwa'u da darajar manzon Allah ta ɗaukaka. A'a, wace ce na na Hawwa'u a ce ta sami abin da na na Amina ta samu? Wa ita sai da Amina wadda ta ɗau nifasin bikin haihuwar manzon Allah, shine man hawa annaha hamalar Ahmada. Sai da na Hawwa'u ai bata samu damar ɗaukar cikin ta haifi manzon Allah ba, ko a ce na Hawwa'u ta yi naƙuda ta haifi annabi. Darajar ta sai da Amina ce. Yace a ranar da ‘yar Wahab da haihuwar manzon Allah ta samu alfahari irin alfaharin da matan duniya tun daga na farko har na ƙarshe ba su samu ba. Sai ta samu abin da matan duniya ba su samu ba. Sai da Amina ta zo wa al'ummar duniya da mafificin abin da Nana Maryam ta zo da shi. Lallai Nana Maryam ta zo da Annabi Isa. Annabi Isa annabin Allah ne, manzo ne, kuma kalma ce ta Allah ta kun fa yakunu. Amma Annabi Isa bai kai Annabi Musa ba a daraja. Annabi Musa bai kai Annabi Ibrahim a daraja ba. Annabi Ibrahim bai kai Annabi Muhammadu Rasulullahi a daraja ba, tare da cewa dukkanin annabawa ba da girman su da darajar su ba so ake wai ka nuna ba su da kima ba, suna da girma a gurin Allah, amma ba su kai manzon Allah ba. Shine abin da ya ce sai dana na Amina ta zo wanda yake na Maryam ba ta ɗau ainihin haihuwa da irin manzon Allah ba. A to da aka haifi manzon Allah ba a ci shawaye bai alhamdulillah. Sai mala'iku suka ce yarhamukallah. Mala'iku sun kai da manzon Allah a lokacin da Nana Amina ta haifi manzon Allah. Wa ya kawo wannan ruwaya ko wa ya ga haka? Wata mata ce, ungozoma ce a zamanin manzon Allah, sunanta Shifa'u, mahaifiyar Abdurrahman dan Aufu. Ita ta ji cewar annabi ya yi hamdala da aka haife shi. Kaga ba irin jarirai ba ne. Shine shammata nuna amlaku ilu wa ba'aru wa shafanna bi qawli har shifa'u. Shine baitin da muke kai a yanzu. Kai bari ka ji wani abu ma algafa mala. Annabi da aka haife shi ya ɗaga kansa zuwa sama. Da ya ɗaga kansa ya kamdala ya kalmar shahada manzo Allah. Wannan ɗagawa kai yana nunawa ne zuwa dukkanin wani irin jagoranci.
Yana mai kallon sama, daman abin neman duk mai kallon sama ɗaukaka ne. Da aka yi manzo Allah cikin dare, taurari sun yi dab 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 da haihuwar manzon Allah, sun yi ƙasa ƙasa suna murna da haihuwar manzon Allah. Sai dukkanin sasanni suka haskaka da hasken wato wannan taurari. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wato an ga katanguwan Kisra da Kaisara da Rum wanda yake Makka, sai Allah ya yi hijabi ana gano Kisra da katanguwan Kaisar da Rum daga Makka saboda haihuwar manzan Allah. Wannan kenan ya kama magana haihuwar manzan Allah. Yanzu Imam Busiri zai ɗauke mu gaba ɗaya, zai tafi da mu garin Bani Sa'ad inda aka reni manzan Allah. Tunda a dunkule muke kawo. Yace kaga a inda za a haifar da manzan aka reni manzan Allah wasu abubuwa na irhasatu na mamaki, an ya kira su a nan mu'jiza, amma irhasatu ne domin ta mu'jiza sai an kai shekara 40 ake samun mu'jiza. To an samu kawariqul adat, abubuwan da ba a saba gani ba na sharar fagen cewa annabi mai daraja ne a lokacin inda aka shayar da shi, wanda abin ƙararai bayyana ba wanda zai ce bai ga wannan daraja ta manzan Allah ba a garin da aka reni manzan Allah, shine garin Bani Sa'ad kenan. Abin da ya faru a lokacin da aka haifi manzan Allah, Larabawan ƙauye suna shigowa su ɗauki yara su je su shayar da su, kamar yadda mun yi irin wannan jawabi a wani gari a jiya, saboda Larabawa suna da hikimar cewa wanda da aka je aka rene shi a ƙauye yana samun fasahar mutanen ƙauye, yana samun tatacciyar iska, kuma yana samun jarumta. To haka Larabawa suke baiwa ainihin Larabawa ƙauye yaransu suna shayarwa. To amma da waɗannan ainihin wato Larabawa mata suka shigo, kowace idan ta ce waye baban manzan Allah, sai a ce ai manzan Allah maraya ne. Sai su ce a'a gaskiya ba za mu wadata da maraya ba. Tuna lokacin da su masu reno suka ƙi karɓar annabi suna cewa ai ba mu da wadata a cikin wannan maraya. To Allah ya yi rabon Halimatu Sadiya ne. Sai ga wata gwarzuwa ta zo daga Bani Sa'ad, wadda ita ma ta tafi inda za ta karɓi reno, masu jarirai ɗin ba su bata ba. Da ba su bata ba ta zo ta ɗauki manzan Allah. Ta ɗauki manzan Allah ta je ta shayar da shi nonanta. Ita kuma albarkacin shayar da manzan Allah nono, dabbobinta su ma suka cika da nono, ana sayan nono ma a gurinta na dabbobi. Kaga ba na in baka kenan. Ta shayar da manzan Allah nono, albarkacin haka kuma Allah ya azurta ta da ainihin dabbobi masu nono. Ai ya zamana ma idan za a tura waɗannan dabbobi kiwo nata, to sauran masu irin waɗannan dabbobi a wannan nahiya suna zuwa suna haɗa dabbobin Halimatu Sadiya da nasu, saboda su samu albarkacin waɗannan dabbobi. A da dabbobinta kanjamammu ne, ramammu, amma sai gashi dabbobin yanzu babu waɗanda suke masu ɗamammiyar hantsa, duk hantsar su ta cika da nono, kuma babu kanjamammun dabbobi a gidan Halimatu Sadiya. Kai dai gaya maka in Imam Al-Busiri ya ce rayuwa fa ta yi kyau ga sayyida Halimatu Sadiya, da kwa tana cikin fari. Ah, to me yasa haka kuwa? Ai ita ce take shayar da manzan Allah nono, tunda abincin manzan Allah yana jikinta, to bari Allah ya mata gudunmawa ta alhairi ita kuma. Shine izga dalin nabi minha jaza'u. Kai mamakin baiwar da Allah ya baiwa Halimatu Sadiya, gashi an ninka mata ladan shayarwa fiye da danginta. Kai an ninka mata ambato ma. Yanzu musulmai sun san tarihin Halimatu Sadiya, amma yanzu musulmai ba ruwansu da labarin waɗannan matayen da suka zo. Ina ruwanka da su? Ka san ko su waye ma? Ai ba san su ba, saboda su ɗauki manzon Allah ba. Shine abin da Imam Busiri ke faɗa a wannan baiti a taƙaice.
Yace a cikin jinsinta da sakamako an ninninka mata lada, gashi kuma wato ta samu ɗaukaka. Sai siffanta manzan Allah, ya ce albarkar manzan Allah fa wato wata ƙwaya ce da aka shuka ta, ta fitar da zanganniyoyi, ta fitar da kwasfa, wanda manya-manyan raunana suke zuwa su sha inuwa su ɗaukaka. Ma'ana dai da annabi ake ɗaukaka. Shine abin da yake so ya gaya mana a wannan baiti. Wato wata inuwa ce wadda ake fakewa da ita a samu albarka, a samu daraja, shine Muhammadu zillillahi, inuwar Allah kenan. Wato inuwa ce ta sha falalar Allah. Shi za a aka sa mutum Muhammadu zalla, ana kiran mutum Muhammadu inuwa. To maza Allah, Imam Busiri ke cewa inuwa ce wadda abin shuka ne fitar da inuwoyi da kwasfa ko kwanso wanda masu rauni suke ɗaukaka da wannan. Ya ce da san haka abin yake, idan Allah ya hore wa mutane mai wadata, ai sai su wadata, musamman idan yana son su. Ake bara ya yi su da raki a nan ko? Shi Shehu Ibrahim a baitin sai yake cewa da ni ne na faɗo na baiti zan ce idan Allah ya hore wa wato mutane mai wadata. A nan shi Imam Busiri ta wai za sakar ilahu unasa, ya kamata a karanci baitin abili. Ta wai za sakar ilahu unasa, idan Allah ya horewa wasu, ya horewa wasu mutane, ya hore mutane lisa idin suna ƙarƙashin mai akwai. Idan Allah ya hore mutane ya sa zuwa ƙarƙashin mai kuɗi, mai wadata suna ƙarƙashinsa, to shikenan sun azzurta. Shau ya ce, ce Ibrahim ya ce da ni ne zan yi baitin sai ce wai za sakaral ilahu sa'idan li'unasi. Da ni ne zan ci sai ce idan Allah ya hore wa mutane mai kuɗi, to sun samu kuɗi, sai su wadata. Wala'alla mai kallo na ko mai ji na nan gaba ba za ba dalla dalla dan hankali ya dawo ko. Shi abin da Imam al-Busiri ya faɗa a nan, Allah ya ƙara masa girma da karama. Ba wai gyara aka yi masa ba, amma akwai balagar da tafi balaga a cikin yare kowane iri ne. Shi yanzu baitinsa caye idan Allah ya hore wani mai kuɗi, a idan Allah ya hore wasu mutane ga wani mai kuɗi, to su ma masu kuɗi ne. Yanzu alhazawa nawa ne suke da kamfanoni, ba su da leburori? To kaga wannan leburorin da suke kamfanin Alhaji wane da wane, ai Allah ya hore su ne a ƙarƙashin Alhaji. Shi abin da Imam Busiri ya faɗa kenan a nan a rubutunsa. Sai ce to in aka yi haka sun samu wadata. Ba haka ba lallai ba ne masu aikin kamfani masu 7 to 7 a ce sun samu wadata, wani ma mutum ya wuce ba a biyan sa. Da shi wuce da shi zai yi baitin zai ce wai za sa kara ilahu sa'idan, idan Allah ya hore wani mai kuɗi li'unasin a ƙarƙashin wasu mutane, bayan da musuwa da sun wadata. Misali, wani mutum ne talaka fitin, shine misali na biyu, sai ya haifi wata yarinya tsaleliya, san kowa kin wanda ya rasa. Sai wani muluniya ya ga wannan yarinyar kuma yana santa, kuma ita talakawa ce, amma fa ya mace a kanta. Sai abin da ta ce ya yi zai yi komai. Kaga yanzu Allah ya hore mai kuɗi a ƙarƙashin wa? A ƙarƙashin talakawa. Sun wadata ko ba su wadata ba? To shine baitin Shehu. Amma kai talaka dan an hore ka a ƙarƙashin mai kuɗi, wani ma wahalar da kai ne. Kai ta bin shekara da shekaru kuɗin aiki ya ƙi biyan ka. An gane karatun? Saboda kowa akwai irin balagarsa. Ka san akwai iya fassara abu ko kuma iya magana. Na faɗi labarin wani sarki mai izza, sai mafarki haƙorinsa sun zube gaba ɗaya. Sai kira mai fassara mafarki, kuma mafarkin fassara ta iri ɗaya ce. Masu fassara mafarki biyu kirawo. Na farko ya ce, kai ala gafata malam, ka fassara min mafarki na. Na yi mafarki na zama wawulo. In aka ce wawulo, ai Bahaushe ya san wawulo. To kawai mai fassara mafarkin nan Ba shi da dabarar balaga iya fasara, amma daidai fa zai fasara. Sai ya ce ai ranka ya daɗe, da uwarka da ubanka da ƴaƴanka da matanka da duk wani ƴan uwanka duk mutuwa za su. Duk mutuwa za su. Yace wannan a kashe shi kafin su mutu ya mutu. Sai ya kashe shi. Sai aka kira ɗaya malamin mai fassara mafarkin, yana da dabara, ya san iya usulubin zance. Sai ce fassara mafarki na, ce ranka ya daɗe, abin da ya faɗa ai yayi kuskure ne. Abin da mafarkin ka yake nufi, wallahi za ka daɗe a rayu, rayuwa za ka yi mai yawa. Sai aka ba wannan abun duk fassara iri ɗaya ce, duk fassara iri ɗaya ce. Wancan caye uwarsa da ubansa da waye zai su mutu, kaga za su bashi kenan ai. To amma tun da caye za su mutu, sai sa aka kashe shi. Amma shi wannan nabi caye fassara mafarkin ka Allah zai ma tsawon rayuwa da yawa. Au ya me kenan? Kaga duk za su mutun su bar shi, amma tun da bai ambaci haka ba, amma duk da ta fata da an sake duk ɗaya ne. Yawa, saboda haka shine a nan. To a nan ya in muna gurin Halimatu Sadiya har yanzu, yana nufin tun da manzon Allah ya je cikin Bani Sa'ad ba su samu arziki ba? Sai samu arziki. Bayan Nana Halimatu Sadiya ta reni manzon Allah ta yi shekara 2, ba fasira za mu ɗauko dingan dingan mai ta bayani akan kowane baiti ba, shi a dunkule kawo, domin kowane baiti ilimi ne. Sai ce lokacin da ta yaye shi, ta dawo da kakansa shi. Waye kakan manzon Allah? Abdul Muttalib. Ta yaye shi, amma hankalinta yana tashi, tana cikin tsoro kada ta dawo da manzon Allah gurin mahaifansa da kakansa talauci ya dawo. Ba ta so, tana jin zafin rabuwa da manzon Allah. To da a nan me ya afku? Kaga akwai abin da ya afku a nan. Ai ta roki Abdul Muttalib ya bata ƙarin shekarun annabi a hannunta, kuma ya lamunce mata. An dawo da manzon Allah cikin Bani Sa'ad har ya kai shekara 4. Da ya kai shekara 4 da Allah ya so a dawo da manzon Allah gurin Sayyida Amina da gurin Abdul Muttalib, sa nake sun fita kiwon tumakai ne, mala'ika Jibril da Mika'il suka zo sun kwantar da manzon Allah, suka tsaga kirjinsa. Wannan da ya firgita Halimatu Sadiya tace gara ta dawo da manzon Allah gida, musamman mijinta Abu Kabash. Ka san Allah ya tashi yin abu sai ya zartar da hukunci ta cikin hikima. To shine a nan yake cewa a lokacin da mala'ikun Allah suka zo suka kayar da manzo Allah, ma'ana suka kwantar da shi, suka tsaga kirjinsa, sai ita Halimatu Sadiya ta shiga firgici, take cewa aljanu ne, aljanu ne. Dan lokacin da ta dawo da manzo Allah, dawowa ta bi gurin sai da Amina tace wannan aljanu ne. Sai da Amina tace wallahi ba aljani a tare da shi, ba aljanu ba ne. Shine fa zanna bi annahum qurana'u, ta yi tsammanin aljanu ne ita Halimatu Sadiya suka buge manzon Allah, ba aljanu ba ne, mala'ika Jibril ne da Mika'ilu Allah ya turo su. An gane wannan? Yawwa. Baitin gaba, shi Abdul Muttalib ya ga damuwar Halimatu Sadiya, wanda damuwarta da tashin hankalinta, wannan rugugin ƙauna take manzo Allah ya kai in wuta ce da za ta ƙone kayan cikin mutum. Ta rabu dai da manzon Allah dole ne, ba dan tana so ta rabu da manzon Allah ba. Wace ce wannan? Halimatu Sadiya ce. Fara karo karhan ko ta rabu da manzon Allah dan dole ne, amma da yana gurinta irin zaman da ba a kosawa, ba za a iya kosawa da zaman manzon Allah ba. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إمام البوصيري da ya ci gaba da faɗa, an tsaga zuciyar manzan Allah, an fitar da wata tsoka wadda a lokacin da ake wanke wannan zuciya tasa, wannan jini baki ne haka, wato an fitar da rabon shedan. Me rabon shedan? Kada shedan ya gama sabo daga ƙarshe ya samu wa ma arsalnaka illa rahmatan ya shiga aljanna. Ba ana nufin kada shedan ya halaka annabi ba. Annabi Muhammad ya fi ƙarfin shedan.
Domin manzo Allah ya faɗa a hadisin cewa duk mutum ana haihuwarsa tare da shaiɗaninsa, ya ce amma ni shaiɗani na musuluntar da shi, ya musulunta. Amma an ba manzo Allah ba, kowa wani lokaci kana ga wanda mutum zai ga ya bujire ma, ka rasa dalili. Sai ga mutum yana haɗe wancan a ce ai aljanin ne suka motsa, wato sun motsa, ƴan fitinan ne suka motsa. Ba na samun mutum ya irin wannan. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallama nasa ya musulunta a hannunsa. Bayan sun tsaga ƙirjin manzon Allah, sai mala'ika Jibril ya ɗinke ƙirjin manzon Allah. Shi tsaga ƙirjin manzon Allah a Nurul Basar Maulana Shehu ya ce annabi yana ɗan shekara 4 an tsaga kirjinsa, yana ɗan shekara 20 an tsaga kirjinsa, yana ɗan shekara 40 an yi, yana shekara 50 da motsi da za a Isra'i da Miraji da shi an yi wannan. So huɗu aka yi. To wannan na farko Imam al-Busiri ya kawo. Ma'ana Jibril ya ɗinke ƙirjin manzon Allah, kuma an ajiye wa manzon Allah ilimin da akwai ilimin da Allah ya ba manzon Allah daga Allah sai manzon Allah. Akwai ilimin da Allah ya ba manzon Allah da ya ce ka gaya wa kasawa wanda suka cancanta a gaya musu, ba kowa da kowa ba. Akwai ilimin da annabi ya sanar ba na gama gari ba ne, amma kuma akwai na gama gari guda uku ne ilimai. Akwai ilimin da daga Allah sai manzan Allah. Kamar yaya? Amma fa auha ila abdihi ma awa, ba wanda ya san wannan abu. Sai da Aisha ta yi a ga mata, manzan Allah ya da Allah ya bayar. Afa tumaruna ala ma yara, kaga ma ne waye san abun daga Allah sai manzon Allah. Shi din ya sani, shi din ya sanar da shi. Sannan idan an yo ƙasa keɓantattun ilimi, sahabbai guda biyu sun ishe kai shara. Abu Huraira ya ce annabi ya kimsa mana ilimin da ɗaya zan bayyana, ɗaya kuma da zan bayyana da an yanka wuyana. Sannan Huzaifatu bin al-Yamani sahibi sirr Rasulullahi, shi ma annabi Muhammad yana keɓantarsa da ilimai na amana. To daga nan kuma sai a saki kuma ilimi na wanda yake da rabo zai iya samu. Saboda haka a nan abin da Imam Busiri ke so yi bayani, an kimsa masa ilimin da labarai ba sa iya fitar da shi. A sirrikansa rufe wannan da mala'ika Jibril ya yi ɗinke zuciya, ya kiyaye sirrin manzon Allah. Farin ciki ba zai motsa abin a bayyana shi cikin sakatan baki ba, ko bakin ciki ba zai iya bayyana wannan ba. Sai kawo halin annabi, ya ce manzo Allah ya saba da bauta, ya saba da ibada shi kadai tun yana ƙarami. Dama haka zababbun bayin Allah suke. Wannan sadara ko wannan baiti yana da sirri. Ta yi alifan nusuka wal ibadata wal khalwata ne gaban tifilan wa haka zan duje babu. Annabi Muhammad tun yana matsayi na ƙuruciya ya saba da bauta, ya saba da ibada, ya saba da kaɗaituwa. Ita kaɗaituwa a cikin sirrin bayan Allah, akwai mutanen da Allah yake ajiye su sun san sirrin Allah, suna jin daɗin Allah, amma an ajiye su a cikin jama'a za su koyar, su yi umarni, su yi hani. Akwai kuma waɗanda sirrinsu da suka samu a Allah ba sa jin daɗin zama a cikin mutane kwata-kwata. To an manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk ya taka wannan, ya wuce wannan, domin hatta nassin farko a ina ya zo wa manzon Allah a gogon yara. To malamai masana Allah suka ce wallahi ko da mutum ɗin an ajiye shi a cikin al'umma yana koyar da su, ya umarni ya hani, to galibi wasu a takure suke a cikin al'ummar har da haka. Domin wani lokuta haɗuwa da jama'a surutai ne barkatai, ka ji maganganun da baka jin daɗin su. In banda Allah ya sa hali wasu abubuwa, waliyai da aka samu wasu duk daji suke tafiya saboda ba sa jin daɗin hira da halitta. To shine abin da Imam Busiri yake cewa manzo Allah ya saba da ibada da bautar Allah shi kaɗai, yana kaɗaituwa tun yana yaro level ɗinsa haka bayan Allah shi. Kuma duk ibada da zaka yi ka kaɗaita, in dai sai ne kake nema, ta fi daɗi. Inna nashi'atal layli hiya ashaddu wata'an wa aqumu qila. Na tabbata ko shakka ba na yi, wanda suka san me ta tafakkuri a Allah tuni sun gane wannan karatu, sun gane, an gane yayi. Yanzu misali kana yin wurdi, kana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Ko kana salati ga annabi, ko kana karatun Qur'ani misali, kawai sai aka zo aka kunna ma DJ kikikin kikikin kikikin, hankalinka zai rabu. To haka ne, haka ka'idar halitta take. Duk lokacin da aka ce ka shiga cikin jama'a, to ba lallai ka samu sairi abin da ake so ka samu ba. Iya nan dai kawai za mu bar kwatancen. Yawa, iya nan za a wa wannan, za a tsaya iya kwatancen. To wannan halin manzan Allah ne. Ya ce idan shiriya dama ta sauka a cikin zuciya, in dai shiriya ta sauka a cikin zuciya, to gaɓoɓi sai su dinga jin daɗin bauta. In dai zuciya ta karɓi shiriyar Allah, to gaba ba ta jin wahala. Gaba ba ta jin wahala. In dai zuciya ta karɓi shiriya, to za ga ruku'u da sujjada da hidima a cikin lamarin bin Allah. Amma in dai zuciyar ba ta karɓa ba, za ta kama an takure ta. Ina misali, yanzu idan aka zo sallah, sallah ba ta wuce minti 10 ba, amma wani gagara zai a gaba. Eh, minti 10 daga kadika mata salati zuwa assalamu alaikum, minti 10 ne. Idan mutum yana jin daɗin Allah sai ya ga yayi minti 10 bai gaji ba. Wani ma sai ya bi dare ya rako'i da yawa bai gaji ba. An gane yayi. Amma idan mutum ba shauki, babu shiriya da yawa a cikin zuciyarsa, sai bauta Allah, wai za kamo ila salati qamu kusala. An fahimci karatun nan? Bari in sake kawo wani misali. Yanzu misali, da za a jira liman a masallaci ya dan ƙara minti 2 3, waige waige za a dinga yi, wai yana ina ne, yana ina ne. Amma ko idan da a falon honorable ake jira, minti 3 ai ba wani abu ba ne. Da ma ya ya ce ina zaune ba komai, ya excellency ba komai, sai a awa zaune. Ko ba haka ba? Ko ka zo da'irar zikiri da muke yi, wani za ga ya takura, ya takura minti 15 ya takura. Amma yanzu da za a ce ana buga wata bal shahararriya da Manchester United da Barcelona, in an yi minti 90 da aka ƙara extra time sai an ci kaza. Ko ba a yi minti 90 a sallah? Ka taɓa minti 90 a sallah a har to a kallon ƙwallo ana yi, ko ba a yi? To shi abin da Imam al-Busiri yake nunawa a nan, da kai yake da ni yake faɗar halin manzon Allah. Idan shiriya ta sauka a cikin zuciya sai a ji ana jin daɗi a ibada, amma idan ba wannan ji za ka yi kawai a takura kake. To mu ci gaba. Wai za halatta la hidayatu qalban nashidar fil libas al-azab. To a nan sai Imam Busiri ya ci gaba da a lokacin da Allah ya turo manzon Allah, sai Allah ya turo taurari. Da Allah ya ba manzan Allah risala, Allah sai ya turo taurari. A da kafin manzan Allah ya kai matsayin risala, ai aljanu ne suke ɗauka wuya. An san ɗauka wuya, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, a je sama ta duniya suna sato. Wa inna kunna wa naqudu maqa'ida lis-sami, wa man yastawi al-ana yadillahu shahaban rasada. To annabi yana zama annabi, sai aka tsare sama kawai, ba wani aljani, ba wani kowaye waye, kowaye da ya hau sai a bugo shi. Inna zayyana sama'a dunya bi zinatin lil kawakib wa hifzan min kulli shaytanin ma la yasma'una ila al-mala'il a'la wa yuqdhafuna min kulli janibin duhuran wa lahum azabun wasif. Sai ce illa man khatiban tabbata, sai wanda ya dan sato dan kada zai tafi gurin boka, ba'ahu shihabun, shine abin da yake so ya kama ana. Da zuwan manzo Allah aka tsare sama. Suratul Jinn ta kawo wannan, suratul Yaqin ta kawo wannan, ta kawo wannan. To shine Allah ya turo taurari sun tsare hawa sama a lokacin da Allah ya tabbatar da manzon Allah manzo, dan su zama masu gadi. Sasanni suka yi kunci, ba za su iya hawa sama ba su aljanu. Ai a wannan ne jinnu nasibina suka kirawo taron duniya na aljanu, suka baza katin gayyata irin na wannan lokaci, ban face aibi ba. Katin gayyata ana so a kirawo taron aljanu na duniya. Shugaban aljanu na duniya a lokacin ya ce mun buga mu hau sama, mun buga, mun buga, amma sama ta ki. Me ne ya faru? Wa inna lamasana samaa Fa jannaha mul'ad harasan shadidan wa shuba wa asharru urida man fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Suka buga suka kawai wasu suka yi gabas duniya, aljanu aka zuba su su cikiya. Me ya faru? Wasu aljanu suka yi gabas, wasu suka yi yamma, wasu suka yi kudu, wasu suka yi arewa, sai sun karaɗe duniyan nan. Allah sai ya datar da wasu a shekarar da Abi Talib ya rasu ne, a shekarar da Sayyida Khadija ta rasu. Manzo Allah ai ya fita daga wannan takunkumin tsaro in ba manta ba, da ya tafi da shi da Zaidu dan Harisa suka je Ɗa'ifa. Mutanen Ɗa'ifa suka yi wulaƙanci, suka biyo manzo Allah da jifa. Da annabi ya zo wadin Nakhala, ba a nan ya zauna ba, har ƴaƴan Addasu suka gansu guda, suka gan shi su biyu, suka turo ƴaƴan Rabi'a guda biyu, suka turo Addasu da inabi. An tuna annabi ya karɓi inabi ya bismillah zai ci. To a daidai nan da dare annabi yana cikin karatu, kawai ashe waɗannan aljanu da aka tura su zo su yi wai faru ne a duniya ne, me ya faru? Kawai sai suka ji karatun manzon Allah. Wa yasrafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaru qalu ansitu. To ai kaji inda karatun yake, suka ce ai shiru, suka ci gaba da bayani. Ita kuma suratul jinn da dama duk magana aljanu jama'a ciki galibi. In kana so ka karanci qul uhiya ilayya annahu sama'a nafarun min al-jinn fa qalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada. Duk zaka ji wa'azin aljan, wai a nuna ma kai mutum in ka ki sallamawa aljan ya bi. Kuma annabi a cikin siffar rigar ka ya zo ta ɗan adam, amma shi ba irin mutane ba ne. To shine abin da Imam Busiri yake so ya kawo dai a nan, tadrudul jinna, wannan taurari suna koran aljanu an maƙa'idil sami daga gurin zama, kama ta ɗaru da abar ya'u, kamar yadda masu kiwon dabbobi suke kai farmaki da sanda gurin kura, haka suke kai duka. Duk aljanin da ya tafi zai je ya jiyo satar ji a halarar kudura, sai su kai masa duka, har a ya kai musu duka. Akwai kalmar ma da wato malamai sun tabbatar da ita, amma dai akwai magana akan da cewar irin wannan mashi din da za a ga duk yana tafiya da ai ada ana ganin wannan, sai a ce sarki ne zai mutu ko wani babban malami ne zai mutu, wala Allah ko kun san wannan ko ya. To wasu sun tafi akan wannan tauraron kaga ya tafi duk wani mai naci ne daga cikin aljanu zai dan jarraba, sai kai an manta, ai ba manta ba, da ya hau sai a turo wannan tauraron sai ƙone shi, wani ya mutu gaba ɗaya, wani kuma ya ji ya faɗa rijiya, cikin rijiya ko bayan gida ko makamantan da tunda ya zama na ƙasashe shi ma zai ƙoƙarin na kasa wasu. To wannan dai Imam Lusi ya kawo wannan yake ba shi da ayar Qur'ani. To saboda haka ya ce a nan fama had ayatul kahanati ayatu min alwahyi, tunda manzon Allah ya zo sai aka gama da maganar bokaye. Da su waɗannan aljanu idan sun tafi gurin boka magareci, idan ya ji gaskiyar maganar halara Allah guda ɗaya sai ya ƙara ruwa, ne ya ƙara ruwa sai haɗa ƙarya 99. In ya faɗi gaskiya aka ta dace sai ya ƙara ƙarya a ciki. To tun daga zuwan manzo Allah, Imam al-Busiri ce famahad ayatul kahanati ayatun min al-wahyi, sai ayoyi daga wahayi na Allah suka shafe ƙarye-ƙarye-ƙaryecen bokanci. Malahun miha'u, su ku ayoyin alqur'ani ba wanda ya sai shafe su. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, ba shafewa. To daga nan fa Imam al-Busiri sai ɗan koma da kai baya, yanzu baya zai koma a ƙa'idar tarihi, tunda za mu ce shi littafin Hamziya ba wai jero shi daga wannan sai wannan ba, domin ca zai ma war'adhu khadijatun wadduqa wa zuda fi sajiyatun wal hayawu. Sai gashi sai da Khadija ta gan shi. Sai yanzu kaga tunda an ce an tsare sama an bashi annabta ko yana dan shekara nawa ka bashi annabta? Ba dan shekara 40 ba. To sai da Khadija yaushe ta hadda manzon Allah? Tun yana shekara 25 har suka tafi fatauci da yaron sai da Khadija, waya sunansa Maisara. Aka je aka yi samun kuɗi na mamaki. Ba daga nan sai da Khadija ta ga gaskiyar annabi ta aure annabuwa? Ai aure shi dai. Ta ba shi shekara 15 ai.
Mun sha faɗa dai wani an riga ma an sani ko da mun dai ba wani sani ne ba, amma dai duk ko riga kun san wannan. Ita ya shekara nawa ce ba 40 ba? Kaga ta ba shekara 15 a zahiri ba. Amma mai kuɗi ce kuma ƴar dangi kuma kyakkyawar balarabiya ko ƙuraishiya. Walidu ɗan Mugira muluniya ne in ji Allah, an kana zamali, amma ya fito zuwa ta tace ba ta son sa. Abu Jahal shi ma ya fito zuwa ta sai da Khadija sarki ne mai jin izza tace ba ta son sa, amma ta nemi alfarmar ta auri manzon Allah saboda kyawun halin annabi da kuma kyawun jikin annabi. To ta gan shi, ta ga war'adu Khadijatun, sai da Khadija ta gan shi, wattuqa wazuhud fihi sajiya, tsoron Allah da gudun duniya ɗabi'ar annabi ce, wal haya'u, tunda hamziya ce, kaga sai ya kawo mai hamza din, wal haya'u, ga kunya, ga tsoro na Allah, tsoron Allah, ga gudun duniya. To shikenan sai ta nemi manzon Allah ya aure ta. Kuma haka aka yi, annabi iya da domin ƴar uwarta ta turo, ki tambayi Muhammad shin zai aure ni, shin zai taimaka ya aure ni? Ga wanda ake rububinta yanzu neman alfarmar annabi take. Daman ta yi mafarki, ita ta yi mafarki ne, wato rana ta faɗo cikin ɗakinta, ita sai da Khadija. Sai ta je gurin wani mai fassara farki ce ke za ki auri annabin ƙarshen zamani duk yanda za a yi. Tana jin labaran halayen manzo Allah sai ta wannan dabara din, kuma sai ta canka. Sai ta canka. Saboda haka bayan an yi aure, a auren ai an tafi ɗaurin auren manzo Allah da sai da Khadija, ba Abi Talib ne ma yake huɗu ba, yana godiya ga Allah, ya ce mun gode wa Allah da ya sanya mu masu kare harami, masu hidima a ɗakin Allah. Bayan haka hakika Muhammadu dan Abdullahi ya zo neman abar karamcin ku, ita ce Khadija yar Khuwailid. Wato shi manzan Allah, shi Annabi Muhammadu mutum ne mai kunya da amana da gaskiya da tawazu, ya faɗa halin manzan Allah, ya ce ko da dai annabi ba, ko da dai Muhammadu ba shi da kuɗi. Ɗayan tana da wannan hudubar, ai mun karanta ta a zawiya, hudubar da aka daura auren manzan Allah, ai mun karanta ta. Abi Talib ya ce ko da dai annabi Muhammadu ba shi da kuɗi, sai ce to me ma kuɗi? Kuɗi inuwa ce wanda za ta iya gushewa. Shi ko Muhammadu, in ji Abi Talib ce na rantse ba wata halitta da za ka aura ta da Muhammadu sai ya rinjaye ta. Aka haka wannan ɗaurin aure. Kuma duk ƴaƴan manzon Allah ƴaƴanta ne, banda guda ɗaya. Shine Ibrahim al-Mu'azzam. Amma sai da Fadima, sai da Zainab, sai da Ummu Kulsum, sai da Ruqayya, sai da Al-Qasim, sai da Abdullah At-Tahir At-Tayyib. Dan shi Abdullah shine At-Tayyib, shine At-Tahir. Suna uku yake ci dan manzon Allah. Ka kira shi Abdullahi, ka kira shi At-Tayyib, ka kira shi At-Tahir, mutum ɗaya ne. To duk yayan sai da Khadija ne. Ibrahim al-Mu'azzam ne wanda sai da Mariya Ibdiya ta haifa. Saboda haka ne ya kama nan cewa sai da Khadija ta ga halayen manzon Allah. To yana nan kuma wa'ataha annal gamamata wasarha adallahu minhuma afayahu. Bayan ta yi dabara ta tura manzon Allah fatauci, kaga da na ce ba a jere biyu ba. Bayan ta tura fatauci da manzon Allah da Maisara, sai ta ce da Maisara, ina tunanin shine annabin ƙarshen zamanin nan da ni burge. Yanzu abin da za a yi, kana da fikira Maisara, duk abin da ka gani, dama shi ma Maisara yana daga cikin waɗanda suka san rubutu da karatu. Sai ta ce da shi duk abin da ka gani ka rubuta ka kawo mu. Sai ta haɗa shi da manzon Allah, kamar fatauci aka tafi kuma gangana wai tafi. To da aka je su manyan Larabawa a lokacin annabi yana ɗan shekara 25, akwai waɗanda su fi shekaru na zahiri. Da aka je sai aka rarraba inuwa ga manyan shugabannin fataken, inuwa bishiyoyi. Annabi bai sami inuwa ba, sun tsare inuwa, yana zaunawa a gefen bishiya sai ta juyo cewa annabi inuwa. Sai mai sara ce na ga wannan. A to ai aiki aka san shi. Ya ce ya ga wannan. Suna cikin tafiya garjin rana bai samu gurin ba, sai gajimare zo, Allahumma salli ala man kana tuzilluhul gamamatu. Sai gajimare zo yi wa annabi inuwa, sai ya rubuta ya ce ya ga wannan. Duk da aka dawo karibar kasuwanci ya samo ga abin da aka tura shi ya gano, kuma ya gano. Sai da aka je ce to a tura wa Muhammadu ya alfarma ya aure ni. Za a ga shi wani dan Mugira ai kasa shi aka isa bai imani ba.
Shi ma Abu Jahal kasa shi aka. Saboda haka wato sai labari ya zo mata, wa ataha, sai labari ya zo sai da Khadija annal gamamata, kaga gajimare, wasarha da bishiya, azallaluhu minhu ma afayahu, sun yi wa manzan Allah inuwa, inuwa mai sanyi, mai sanyi. Ya zo ma a tafiyar da suka yi a nan gaba, lokacin da ya zauna a gindin bishiyar, kwaure ce, kwaure ce, kwaure. Muna da zazzagawa, kai ka san kwaure? Yawwa, ba zazzagi, ka gane ashe. Yawwa, to sai te bi te ganye, to wannan duka ta samu haka. Kuma wa hadisu, ga labarai sun cika duniya, Yahudawa suna cewa annabin ƙarshen zamani ya kusan zuwa, in ya zo za mu haɗa kai da shi mu yaƙi Larabawa. Kaga na yi awa guda ma. Amin amin. Allah, kaga awa guda. Kaɗan ƙara ko? Ɗan kaɗan. Saboda haka duk labari ya cika duniya, manzan Allah ya kusan zuwa. Shine wa ahadisu anna wa'ada rasulullahi, labarai ya cika duniya, hakika alƙawarin zuwan manzan Allah bil ba'si hana minhul wafa'u, cika alƙawarin zuwan ya zo, annabi daidai yake da bayyana, duk duniya ta canja. Asan Allah zai abu sai ya kawo wa mako namu azumi na ɗin nan da Allah ya ce a tana ba sa rasulan, ba a iyaka wai kafirai da ko musu, a'a, duk abin da Allah zai sai ya kawo alamomi. Yanzu ko wannan tsadar da kake gani, ai masana sun ganta kafin ta zo. In kai baka san waɗanda suka santa ba, mu mun san wanda suka santa. Khalifa nawa ai masanin tattalin arzikin ƙasa ne, ai yayi bayani. Yanzu kawai mutane suna cikin watan Disamba ko Januwari a arewacin Najeriya, ko suna Januwari, February misali, kawai sai ruwan sama marka marka. A arewa ba a haka. Kana arewacin Najeriya ne ba a haka. Sai wajen watan Afrilu ko watan Mai sai ga iska ta juya, an fara alama, sai a fara gyaran gona, saboda wa makon namu azumi na. In ga an fara gajimare, ana gaya ma ɗakin ka in ka san yana yayyo ka fa gyara. In kana da gona ka je ka gyara. Kaga duk wato saboda haka zuwan kowane annabi da manzo da wani canji, Allah bayan sa haka sai ya kawo alamomi. To sai da Khadija a lokacin labari ya cika cewa alƙawarin zuwan manzon Allah ya kusan cika. Shi ne fada arhu ila zawaji. Kawai ta ce zo ka aure ni. Fada arhu ila zawaji wa ma ahsana ma yabulul ma yabulul mun askiyawu. Kuma Busiri ce kai, mamakin sai da Khadija irin yadda ta shiga cikin masu kaifin hankalin da za ta yi ɗana tarko kuma ta kama tarko abin da take so, kai tana da hankali wannan mata. Ya ce mamakin irin isar burin masu tunani, askiya masu ƙwaƙwalwa. Amma shi ne ƙwaƙwalwa, duk inda ya ga falalar Allah sai ya bita. Amma wanda bai sallama Allah ba sai ya ga abu na arziki ya bayyana daga Allah, ce ina abun yake, ina abun yake, ai da aka yi masu kuɗi. A'a, na yanzu ma akwai hasada kake. To ita ta yi kaifin hankali. Dama alkayisu man dana nafsahu wa amila bima ba'da al-maut. Mai hankali wanda yake sallama halarar Allah. To ita sai da aka ta yi wannan. Wa atahu fi baiti Jibrilu. Malaika Jibrilu ya zo wa manzan Allah, annabi yana ɗakin Sayyida Khadija. Anan Imam al-Bushiri ba yana nufin manzan Allah yana ɗakin Sayyida Khadija ba, a'a, yana je auren Sayyida Khadija, domin ka san da halwar ta kama shi, ai ɗiban guzuri yake tafi garu Hira'in. Ai a garu Hira'in malaika Jibril ya zo. Bi gari Hira'in qad atarhu risalatu min Allah ma jawo, sai ce fi baitiha. Abu a nan istigali kamar mutum ne ya auri mace, amma lokacin ci kaddara a Kano yake, ita kuma yar Katsina ce, ta je ziyara sai ta rasu a can. In zai ba da labari yaushe wannan baiwa Allah a ɗakin gari ce, a ɗaki na ta rasu, ana nufin yana auren ta. An gane karatun nan? To ce abin da Imam Busiri yake magana, Jibril ya zo wa manzon Allah a lokacin yana aure da Sayyida Khadija, sai ya ce wal jullu fil qubur tiya'u. Sayyida Khadija ta yi fikirar za ta gano to lalle lokaci ya zo. Sai ya ce duk mai hankali a abu sai ya auna. Ita sai da Khadija tana da hankali, shi sa ya ambace ta wani zullubi Duk wanda yake da hankali, al-irtiya'u yana da gwaje-gwaje, ya gwada wannan, ya gwada wannan, ya gwada wannan fil umuri, a al'amari. Tun da Jibril ya zo daga kogon Hira, me yasa manzo Allah ya ce iqra ma ana bi qari'in hatta salasa marra? اقرا باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرا وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Kun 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 sace kun sace ku ai ga aka gija ko kun kun kurkur wai kumsa kumsa kuri kuri. Saboda haka ya to gurin manzon Allah, ya to gurin sai da aka riƙe zammiluni zammiluni. Tana ganin haka sai ta tafi gurin wani ɗan uwan mahaifinta Waraqatu ɗan Nawfal. Shi yana daga cikin mutanen da suka san Attaura, yana daga cikin waɗanda suka san addinin Nasara. Saboda haka aka zo da shi gurin manzan, aka zo da manzan Allah gurinsa, ya tantambayi manzan Allah, me aka gani, yaya bacci yake, yaya lamarin ka yake? Duk annabi ya gaya masa labari, ya ce to wanda ka gani ɗin nan shine Namus, Jibrilu kenan. Yace ina ma lokacin da za a kore ka daga garin nan a nemi rayuwar ka ya Muhammadu, ina ma ina raye ina da ƙarfi in taimake ka. Manzon Allah dan farin jini ne kafin gaskiya ta, ma'ana kafin addini ya zo masa ya bayyana kafirai. Dan farin jini ne, suna son sa, Muhammadu Aminu suke kiransa. Annabi ana son sa, ya ce da Waraka, yanzu za a kore ni a garin nan, za a kore ni. Warkatu ya ce ai ba wanda za a bashi irin abin da Allah ya baka illa udiya, sai an masa adawa. Duk wanda ya zo da gaskiya sai an masa adawa, sai an ba a yi kaɗan ba sai an yi, in ba a yi da yawa ba sai an yi kaɗan. A cikin gidan kuma za a fara kalubalanta. Sai mu za a ga a nan gaba gaba. Ka san Abu Lahab ai abin da yake faɗa kenan. Kuma za Allah ya tafi kasuwar ku kasa ba kun manzo Allah ba yake ba. Annabi ya kira mutane su la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, bayan manzo Allah ya gama wa'azi sai Abu Lahab dan uwan Abdullahi ne ko dan gidan sa annabi ne shi Abu Lahab. Sai an gama jin wa'azin annabi sai ce to jama'a ku tsaya. Yace haka dai ciki, ya ce wannan ai duk kun ji abin da ya faɗa kai. To dan gidan mu ne yana dan taba hankali ne kawai. Kaga duk wanda ya faɗa kayan magana tare ya lalata magana. Wa in yakadu allazina kafaru la yazluqunaka bi absar lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu la majnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin wa ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Saboda haka Waraka ya ce za a yi wa manzan Allah ƙalubale, za a yi masa adawa, kuma an yi. Alau wa azau wa tuwan alam yazal bi rifqin walinin murshida kullu mubiki. To kaji, saboda haka ta jarraba ta gano. To kuma an ce Waraka ne ya bata wannan formula, ko ita ta gano, wato sai ta da manzo Allah ya zo tare da ita, sai ta cire ɗan kwalin kanta ta gane wannan. Kasan mala'ika gida biyu annabi, manzo Allah yana gashi nan gashi nan, Jibril ne fa. Sai da Khadija sai ta cire ɗaurin kanta, sai ta tambayi manzo Allah, kana ganin sa? Sai manzo Allah ya ce ba na ganin sa. Daman shi mala'ikan rahama baya kallon ƙaraicin mata. Sai ta sake mayar da ɗaurin kanta, sai ta riƙe annabi, sai ce to yanzu kana ganin? Sai gashi nan. Shine fa amma dar an halke mara da tadri a huwa la wahayu am huwa la ijma'u. Sai ta kwance ɗaurin kanta ta ce dan ta gane wahayi ne ko kuma aljanu ne na farfadiya. To sai ta gano cewa ba aljanu ba ne, mala'ika Jibrilu ne, da kuma da maganar istidlali na shi Warqatu bin Nawfal. Imam Busiri ya ce faktafa inda kashafe harrasa, mala'ika Jibril sai ya kuya ya gudu a yayin da ta buɗe kanta. Shine faktafa, sai ya kuya inda kashafe harrasa, a lokacin da take yayi kanta shi Jibril din. Fama ada, ba zai sake dawowa ba. Au iqidal gidaw ila an idal gidaw, har sai in an lulluɓe kan sai ya dawo, in ta lulluɓe kai sai ya dawo, in ta buɗe sai ya bata. Jibrilu shine fastabanat Khadijatun anna har kanzul ladhi hawaladuhu wal kimiya'u. Daga nan sai da Khadija sai Ta bayyanar da cewa lallai wannan taska ta Allah da ta nufin ta haɗu da sinadarin mai da babu akwai kimiyya kenan, lallai wannan ne ya zo mata. Shine za mu tashi sun makaman na biyu ya dubu ilallai. Sai manzon Allah ya tashi kuma za a zake dantsan kira zuwa ga Allah. Ka san bayan ya ayi bayan ya kara da yazo yace zammiluni, ba ya ayyul muzammilu kuma ta sauka ba. Ya ayyuhal muzammilu qum al-laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila. Daga nan sai ya ayyuhal mudassir qum ba an zarta shi kai gargaɗi. Gashi duniya ta cika da kafirci da ƙarfin kafirci shi kadai. Sai kuma yanzu ba a ce Mala Awwal tafi Amerika, ka ce da shugaban Amerika ya zo ya bi ka dole, ce ta ina za a fara? To haka Allah ya turo manzo Allah a ce kun fa an wa rabbaka fakakar annabi yana tunanin ta ina zai fara. Sai Allah ya ce wa anzar ashira ta kala garabina, fara gaya mutanen gidanku. To tun daga gidan mutanen gidansu ba ya je dutsen Abi Kubaisu ba, ya kirawo kowane dangi daga cikin dangunan dangoginsa, ya ce kun taɓa jarraba ni da abin da yake ba gaskiya ba? Suka ce ba mu taɓa jarraba ka da abin da ba gaskiya ba ya Rasulullah. Ya ce to gaskiyar magana kun san wanda yake jagoran mutane ba zai taɓa gaya musu abin da ba gaskiya ba ne. To ni ɗan aike ne daga Allah ya zuwa gare ku. Sai aka kama maganganu kuma wai suka faɗi maganganu masu daɗi, amma shi Abu Lahab sai ya ce ali haza jama'atana, yanzu da man iya kiran da kai mana kenan. Ka san tunda ya saba ga gida ga gida, ka san alqurbu hijabu, shi ne ya faɗi maganganu har tabbat ya ta sauka a kai. Saboda haka za mu tashi akan sun mukaman nabiyu insha Allah a shekara mai zuwa a nan ko kuma a wani gurin. Yau ko a wani gurin. Eh, na so a ce an yi da yawa, to amma dai a tsaya a haka. Eh, ya an yi da yawa kuma ba ma wuce awa ɗaya ga shara an muku alakoro. A menene alakoro ko? Alakoro ko? An yi alakoro mun minti 12. To Allah ya saka mutanen Rangaza da al'airi. Shi Malam Muhammadu Buhari da ya tattaro mu mu tattauna a lamarin manzon Allah, Allah ya saka masa da alhairi. Mun gode kuma Allah maimaita mana. Kuma muna farin ciki ƙwarai da gaske da waɗannan manya na wannan gari, muna farin ciki duk inda ake irin wannan majalisi duk za su zo gurin. A irin su Malam Bello nan da sauran dukkan masoya, Allah ya saka kowa da alhairi, Allah maimaita mana. Bismillah malam.
Alhamdulillah, godiya ta ƙara tabbata ga Allah, salati da taslimi tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna yi wa shi godiya da ya shayar da mu waɗannan gwalagwalan maganganu a cikin lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallam, kuma abin jin daɗi da birgewa, guri ya yi tsit, kuma kowa yana jin masoyinsa ake gaya masa sayyidina rasulullahi. Saboda haka muhimmin abu dai yan uwa, yana da kyau duk wanda ya zo wannan guri, daga cikin maganganun nan da shehi ya mana akan lamarin shugaba, to ya ɗauki wani abu da zai yi guziri da shi ya tafi da shi gida. In ka je gida, in kana da iyali, ya zamanto cewa dai ka shiga da wata tsaraba da zai nuna cewa lallai ka zo gurin da aka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin shi manzon Allah dama shine abun koyi. To ka ɗauki wani abu ka isar a gida, to wannan an samu nasara sosai. Muna ƙara godiya da shehi da ya ba mu waɗannan maganganu masu daɗi kamar kar a tashi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa juriya, Allah ya ƙara masa haƙuri da mu, kuma Allah ya ƙara mana biyayya gare shi. Alfarma annabi sallallahu alaihi wasallama. Iyayensa Allah ya jaddada musu rahama, iyayensa maza da mata Allah ya jaddada musu rahama, kuma namu Allah ya jaddada musu rahama, waɗanda muke tare da su kuma Allah ya sa mu yi wa juna barka tsakanin mu da su. Alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya zo gurin nan Allah ya mai da shi gida lafiya.
Kuma nan muke amfani da wata dama a ce a ɗan yi afuwa, za a ɗan fito da waliman da aka tanada domin 'yan uwa, a bawa 'yan uwa. Saboda haka za a miƙa wa shi abin magana ya ƙarasa haɗin wannan taro da addu'a.
To muna yin addu'a magabata da aka rasa a wannan unguwa ta Rangaza ko a wannan gari, Allah ya jaddada musu rahama. Duk wanda ya zo wannan guri, Allah ya biya muradinsa, Allah ya biya bukatunmu, matsaloli da ake fama na tsadar rayuwa Allah ya rangwanta mana, kuma Allah ya sare mana abun saya. Muna faɗa, malamai ne suke cewa duk arahar abu in baka da kuɗin saya, to wannan abun ya zama tsada. Yana da kyau a amfani da wannan dama, abin da za a bayar a bayar a cikin jawaban da za mu yi. Abin da ya kamata kenan. Malamai masu hikima suna cewa kullum ka dinga roƙon Allah ya baka damar mallakar abin saya. Kuma sun yi itibasi ne ga hadisin manzon Allah. Hadisin manzon Allah ya ga sai da Aisha, mutum ya ci gaba da roƙon Allah a cikin biyan buƙata, hatta gishirin miya kar ka manta ka dinga roƙa, hatta ashana. Kaga dai ta kamar tana da arha ko? To wataƙila kana da ita ma cikin dare a ɗauke wuta kuma kai ta neman ta ka rasa ta. Saboda haka yan uwa mu ci gaba da addu'a irin wannan lokaci, Allah ya lamunce mana rayuwa mai kyau dan alfarmar annabi. Jihar mu ta Kano muna roƙon Allah, muna tawassuli da manzon Allah, Allah ya tabbatar mana da alheri. Ɗaukakar da ta yi Allah ya daɗa dawo mata da ita kuma ya ƙara arzikinta, Allah ya dawo mata da arzikinta ya ƙara ya Allah. Duk waɗanda suke niyyar kawo kutungwila ko wani manakisa a cikin ci gaban Kano, ko a ciki suke ko a waje ko a nesa ko a kusa ko a fili ko a ɓoye, Allah kai mana maganin su. Ci gaban Kano, Allah duk waɗanda jagorancin su zai zama mana ci gaba, Allah ka da tabbatar mana da su alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allahumma anta al-awwal falaysa qablaka shay'un, wa anta al-akhir falaysa ba'daka shay'un, wa anta al-zahir falaysa fawqaka shay'un, wa anta al-batin falaysa dunaka shay'un. وقل لنا يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن وليا ونصيرا، أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نسألك بفاتحة الفاتحة الفتاة تامة وبخاتمة الخاتمة ورسل الكتاب. اللهم إنا نسألك رباك وربا نبيك ورضا الأشياخ ورضا الوالدين. اللهم اجعل ما نحب فيما تحب، اللهم اجعل في اختيارك اختيارنا ولا تجعل إلا إليك اضطرارنا. يا ربنا يا خالق العوالم، حل بيننا وبين كل ظالم، واجز لكل من إلينا حسنة وجازه أن الجزاء الحسنة. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا وقائنا وعاصينا. Allah ka kaddara arzikinka da baya-bayanka a cikinmu, musamman matasa da ake faɗi tashi da su, ‘yan makaranta, ‘yan zawiya, masoya na kusa da nesa. Allah ka shiga cikin lamarinmu, ka albarkanci nemanmu, ka albarkanci aikinmu, ka albarkanci arzikinmu, ka albarkanci zuri'o'inmu, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Ban sani ba ko shi mai gayya mai aiki ɗin ko ka wakilce shi, ala Allah ya ce zai yi wa wasu keɓantattu wanda suka zo mu ba san su ba saboda yanayi na lokaci kuma to shi ne ya yi saboda to Malam Buhari muna neman ka anan.
Kuma kayi nesa za mu hattama idan sun gama ainihin gabatar da abin da suke so su gabatar, saboda lokaci ya riga ya ci. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وانثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وبابنا وطائنا وعاصينا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.